Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu bibiyanmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko, riwaya ta Warsh an Nafi min tariqi Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai aramomi guda biyu. Na farko, Algwani Baba Gana, wanda zai mana karatu da a riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak. Sai aramma na biyu shine Abdallah Mujahid, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak daga bakin aramma Gwani Baba Gana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak wadda muka saurara daga bakin aramma Baba Gana. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin aramma Abdallah Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا آيات بينات وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdullah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum. Kada ku yi jayayya da waɗanda aka baiwa littafi, su ne wato Yahudawa ko Kiristoci, illa billati hiya ahsan, sai dai ta tafarki ko ta hanyar da ta kasance mafi kyawu, wato mujadala idan za ku yi tsakaninsu da ilimi, za a yi ne domin a fahimci juna, wanda ya yi rinjaya yake shine mafi gaskiya ya karkata, wato ya bi tafarkin ɗaya. Idan za a yi ne domin haka, domin wato su zo a yi jayayyan da tattaunawa da ilimi ba tare da wato takabburanci ba ko kuma zage-zage ko ayyuka na jahiliya wanda bai dace ba, to wannan babu laifi a kansa. Idan har sun karkato da kai, wato Yahudawa ko Kiristoci suna so su zo su fahimci addinin Musulunci, to babu laifi wato a tsaya a tattauna da su in dai da gaske suke, wato suna so su fahimci addinin Musulunci. Shine illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suke zalunci daga cikinsu. Wasu malamai ma'abuta ilimi suka ce wannan ayan wato an goge ta, an shafe ta. Wa qulu amanna, Allah yake cewa ku ce mun yi imani billadhi unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, kuma abin da aka saukar zuwa gare ku, wa ilahuna wa ilahukum, kuma abin bautan mu da ku wahidun, guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi. Wato ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin sahih hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhum. A lokacin da Yahudawa suka kasance suna zuwa suna karanta wa musulmai wato at-Taura, suna bayaninta da Ibrananci, wato suna karanta ta da Ibrananci, suna bayaninta da harshe na Larabci a lokacin Annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Annabi yake cewa to yayin da suka zo suna karanta maku littafin at-Taura ɗin da Ibrananci, kuna bayanin sa da suna bayanin sa da Larabci, duk abin da za su faɗa kada ku ƙaryata su kuma kada ku gazgata su, tunda ai abin da ke cikin littafin attauran kun ga da Ibrananci ne, so kuma suna bayani da me da Larabci. Za ta iya yiwa wani wuri su faɗa daidai, wani wuri kuma za ta iya yiwa ba daidai ba. Sai Annabi ke cewa kada ku ƙara, kada ku gazgata su kuma kada ku ƙaryata su. Sai ku ce Abin bautanmu, wa ilahuna wa ilahukum, sai ku ce wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci sahabbai kenan su dinga faɗa, wato su ce lalle mu mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu da abin da aka saukar zuwa gare ku. Wato littafin nan na Attaura da kuke karanta mana, in dai abin da kuke faɗa gaskiya ne a cikinsa kamar yadda yake a cikin littafin Attaura yadda Allah ya saukar da shi, to mu mun yi imani da wannan. Idan kuma ba haka ba ne, mu ba mu imani da abin da za ku yi daɗi ba ko ku yi ƙari. Sannan kuma Ubangijinmu, wato abin bautanmu da abin bautanku ɗaya ne, ina fata wadih. Sannan kuma gare shi muke miƙa wuya. Wa kadhalika muke miƙa wuya, wato muke sallama masa, muke bauta masa. To saboda haka wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara mana wannan aya cewa ga dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukadhibuhum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika anzalna ilayka alkitab. Malamai wanda suka yi rubuce-rubucen tafsiri a ire-iren su Ibn Kathir da malaman da suka yi aiki tahdibin tafsirai ire-iren su Mubarak Fori da sauransu, suka yi ta'aliƙin wannan ayan, suka ce wannan ayan wato an saukar da ita ne domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma wato al'ummansa bayani da waɗannan kafiran Makka ɗin na Ƙuraishawa wanda suke da shakka a cikin Alƙur'ani, akan cewa wannan Alƙur'anin da yake gabansa wato lalle saukakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin da yasa aka saukar da wannan ayan kenan, wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, da haka ne muka saukar maka da littafi. Falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bi, waɗanda aka ba su littafi wato suna yin imani da shi, wato Alƙur'ani kenan. Haka kuma wa min ha'ula'i man yu'minu bi, daga cikin kafiran Makka wato Qurayshawa da Yahudawa da Kiristoci, daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma suka yi imani da shi da littafin da aka saukan masa da shi. Wama yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, amma babu wanda yake wato jayayya da ayoyinmu in ba kafirai ba. To saboda haka wannan ayan tana nuna cewa Alƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi wato ba maganarsa ba ne, kuma ba shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani mai girma ba, wato littafin Allah ne, kuma Allah ne ya saukan masa da Alƙur'ani mai girma. Za mu je hutun rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin ayoyin nan da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, idan ba a mance ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Allah ya ci gaba da cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik, wato baka kasance kafin a saukan maka da Alƙur'ani mai girma baka kasance ba wato kana rubutu, ka iya rubutu ko karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah ya mana bayani can cikin Suratul A'raf da sauran surori, cewa shi ummi ne, wato baya rubutu kuma baya karatu. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka taɓa rubuta shi ba ko wani abu da hannunka. To da wannan ne malamai ma'abuta ilimi suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance baya rubutu, baya me, baya karatu, sai dai yana da wanda yake sawa suna rubutu. Kuma da wannan ne wasu malamai suka yi istinbati cewa in mutum zai yi rubutu da hannun dama ake so ya yi, baya dacewa mutum ya yi rubutu da hannun me, hannun hagu, haramun ne mutum ya yi rubutu da me, da hannun hagu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ce wala takhutuhu bi yaminika, ba a ce bi shimalika ba. To saboda haka da wannan ne malamai suka haramta rubutu da hannun hagu. To balle ballantana da cin abinci, wannan shaiɗan ne yake cin abinci da hannun hagu. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, ya gulam kul bi yaminika wa kul mimma yalik idan lartaba al mubtilun. Inda a ce Annabi ya kasance inda a ce Annabi ya kasance ya iya rubutu da karatu kafin a saukan masa da littafi, da masu ɓatanci kafirai wato sun yi shakka, sun ce wannan ƙur'anin Dama mun ji yana karatu tuntuni kuma mun ga yana rubutu, wannan shi da kanshi ya ƙaƙaro ya rubuta wannan Alƙur'ani. Ko kuma tun da dama mun ji yana karatu, da sun ce ya je ya koya ne wajen wani. To amma asalin dama shi bai iya rubutu kuma bai iya karatu ba. Amma duk da haka wato sai da suka faɗi haka ɗin, duk da sun san annabi baya karatu baya rubutu kafin wahayin Alƙur'ani. Can cikin suratul Furqan Allah yake cewa wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne kawai bayyanannu waɗanda suke cikin ƙirazan waɗanda aka baiwa ilimi. To da wannan ne malamai suke cewa malami, in aka ce malami a addinin musulunci, shine wanda ya ƙware wajen ilimi na karatu da haddace-haddace, sannan kuma da me, wato da rubutu, kuma ilimin nan yake a cikin zuciyarsa. Ina fata ana tare da ni. Wato da haka ne ake zama malami, ya kasance mutum ya yi karatu kuma wannan karatun yana cikin me, wato yana cikin ƙirjinsa. Shi yasa ta Allah yake cewa walakin kunu rabbanina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Amma idan mutum wato bai yi karatu ba, baya da haddace-haddace a cikin zuciyarsa ko a cikin ƙirjinsa, wato wannan ba a kiransa me, ba a kiransa malami. Tunda Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, wato ahlul ilmi su ne wanda suke da haddace-haddacen littattafai, Qur'ani, hadisan annabi da sauransu, maganganun sahabbai a cikin kirazansu. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, kuma babu wanda yake jayayya da ayoyinmu in ba azzalumai ba. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan da muka karanta a dunkule. Ta ɓangaren abubuwan da suka kunsa na tajwidin su da bambancin riwayoyin guda biyu, Allah yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi. Wannan maddan wajiba ce, kamar yadda aramma a Baba Gana ya karanta mana, za mu ga ya ja wannan maddan haraka shida, shi kuma aramma Abdullah Mujahid ya ja ta haraka huɗu. Wato ja'iza ce a wajen Hafs, amma a wajen Warshu wajiba ce. Mun yi bayanin wannan madda a shirye-shiryen da suka gabata. Illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum. Nan idan muka lura, gwani Baba Gana ya fakhama lamun a nan, wato ya kaurara lamun, ya ce illa alladhina zalamu minhum, saboda za'un tana ɗaya daga cikin haruffa guda uku wanda in dai lamun ta zo bayan su a riwaya ta Warshu, idan ya kasance lamun ɗin tana da fatha, waɗannan haruffa na za'un ko sadun ko ta'un sun zo da fatha ko ɗauri, to wannan lamun mai fatha a hukuncin Warshu ana kaurara lamun ɗin ne, zalamu. Ta'un kuma kamar matala'il fajr, matala'il fajr, fajr, matala, mutum ba zai ce matala ba. Haka harafi na huɗu, afwan, harafi na uku shine sadun. Idan ta zo da me, idan ta zo da fata ita ma ko ɗauri, ya kasance lamun ta zo bayanta, to a nan za a kaurara lamun ɗin inda ta zo da fataha. Kamar salata, salata, duk inda kalmar as-salata ta zo mun samu lamun da fataha gabaninta sadun mai fatha. To waɗannan harufa guda uku, sadun da ta'un da za'un, in dai suka zo da fataha ko ɗauri sai bayan su aka samu lamun mai fatha, to a riwaya ta Warshu an nafe min tariqi Lazzarak, hukuncin lamun shine me, wato tafkhim ko taghlid, taghlid, wato a kaurara lamun ɗin. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce wa ghallaza Warshun fatha lamin lisadiha aw ta'i aw li dha'i qabla tanazzula idha futihat aw sukkinat ka salatihim wa matla'i aidan thumma dhalla wa yusala, wa matla'i aidan thumma dhalla wa yusala. To waɗannan su ne wato harufa guda uku wanda al-Imam Warshi yake kawar lamun idan ta zo bayan su. To shi yasa a nan aramma Baba Gana ya kawar lamun a nan. Wa qulu amanna billadhi unzila ilaina. Wannan a nan muna da maddodi da ja'izai wanda muka yi bayanin su cewa Warshi yana jan su harka shida, shi kuma Hafs min tariqi Shatibiyya yana jan su harka huɗu. Mun yi bayanin haraka, menene haraka. Amanna wannan maddul badal ne. Mun yi bayanin Warshi yana da fuska uku, imma dai qasrul badal ko tawassul ko tul, wanda Baba Gana ya karanta mana Gwani Baba Gana ya karanta mana da tawassul. Wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Wahidun, wannan idghami ne wanda ake kiransa idgham bi gunna, wato ana yin gunna gwargwadon haraka biyu, sannan ana kiransa naqis. Mun yi bayanin idghamu naqis, harufansa guda biyu ne, zance mafi inganci da wawun da ya'un. Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, wannan kalkala ce kitab b, duk kalman da aka tsaya a kanta idan ya kasance harafin ƙarshe min hurufil qalqala ne qutubu jadin, to ana son qalqalan ta bayyana sosai. Ilaikal kitab b b, haka ko qafun ko ta'un ko dalun, su ma in suka zo aka tsaya a kansu duka ana qalqala, harufa guda biyar qutubu jadin. Saboda haka Ibn al-Jazari ya ce wa bayyinan muqalqalan in sakana ko muqalqilan, duka ana karanta baitin da shi. Wa in yakun fil waqfi kana abyana, idan an tsaya akan kalmar harfi ya zo ƙarshe an fi bayyanar da qalqala. Falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bi, Warshi yana da ibdali yu'minuna bi, wa min ha'ula'i man yu'minu bi. Wannan maddodin duka Warshi yana jan su harka shida, shi kuma Hafsu yana jan su harka huɗu. Man yu'minu bi, Warshi yana da ibdali a nan man yu'minu bi. Wama yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, wannan maddul jaiz ne wannan muka yi bayanin ta a riwaya ta Warshu yanda yake jin ta harka shida, Hafsu kuma haraka huɗu. Wama kunta tatlu min qablihi, wannan kalkala ana kiranta sughra. Muna da kalkala kashi biyu zance mafi inganci, da sugura da kubura. Waɗanda suke karawa da kashi na uku wai akbar in ta zo da shadda. Wannan duka taksimi ne na mutaakhirun, wato malamai na wannan zamani na ilimin tajwidi. Amma zance mafi inganci maratibul qalqala guda biyu ne kawai, sugura da kubura, kamar yadda za mu yi cikakken bayani a kanta. Awama wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Idan mutum zai tsaya a kafin ta zo da ɗauri in yana karatun Qur'ani ana so ya bayyanar da sifa ta hams. Wala takhutuhu bi yaminik, bi yaminik, a ɗan ji wannan ɗin, wannan shi ake kiran hamsu, kamar yadda muka yi cikakken bayani akan sifatul huruf darussan da suka gabata. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayatun bayyinat, wannan iqlab ne, kuma mun yi bayanin iqlabi. Zance mafi inganci malamai sun yi maganganu guda biyu wajen iqlabi da ikhfa'u shafwi, cewa da inda aka samu nunun ɗaurariya ko wasulla guda biyu bayan su aka samu ba'un, wannan ana kiran wannan hukunci iqlabi. Ayatun ba, to wajen yi ana so a bar rami ƙarami a ra'ayin wasu malamai. Ra'ayi na biyu, kada mutum ya bar rami wajen iqlabi ko ikhfa'u shafwi, ya haɗa baki ya ce ayatun bayyinatun. Kuma wannan shine zance mafi inganci, haɗa laɓɓa guda biyu amma ba tare da danna su da ƙarfi ba, shine biduni kazzin. Wannan shine zance mafi inganci. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ko ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Da ayat da utul ilm duka maddul badal ne, wanda mun yi bayanin hukunce hukuncen su cewa Warshi yana jan su haraka biyu ko huɗu ko shida a darussan da suka gabata. Wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun, wannan madda ce ta ja'iz wanda mun yi bayanin Warshi yana jan ta harka shida, wajiba ce a wurinsa, shi kuma Hafsu yana jan ta haraka huɗu. A waɗannan abin da ya shafi wato kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen tajawidin ayoyin nan kenan da kuma bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. Sai mun yi bayanin cewa a yau in muka zo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin wato sifatul huruf, wanda sifan ƙarshe wanda muka tuƙe. Mun yi bayanin dama shirye-shiryen da suka gabata sifofi masu kishiyoyi da kishiyoyinsu guda shida idan muka haɗa da bainiya kenan. Sai muka zo muka ɗauko bayani akan sifofi na harfa wanda ba su da kishiyoyi, wannan muka yi cikakken bayani a kansu. Sifa ɗaya ce ta rage, ita ce ta alƙalƙala. Muka ce yau idan muka zo insha Allah ta'ala za mu yi ɗora daga kanta, wanda daga kanta mun gama bayanin sifatul huruf allati la didda laha, wato sifofin harufa wanda ba su da kishiyoyi. Alƙalƙala, idan aka ce ƙalƙala, wato farko akwai shimfiɗa kafin mu shiga definition ko ta'arifi na ƙalƙala. Ibn Sina rahmatullahi ta'ala alai Ya ce dukan wani harafi a cikin Alƙur'ani mai girma ɗaurarre, harufa guda biyu masu ɗauri idan suka zo wuri ɗaya, wato suka haɗu wuri ɗaya, suna fita ne wato tare da dukan labba guda biyu haka. Misali ab, ab, an gane ko? Ko dukan wato saman baki da ƙasan shi. Mutum ba zai faɗi harafi mai ɗauri ba, dole sai saman baki da ƙasan baki wato sun ɗan daki junansu ko sun yi kaman za su haɗe. Ina fata an gane. Amma idan ya kasance a masu wasali ne, to su da guda biyu suka haɗu wuri ɗaya suna fita ne da buɗewan baki. Misali wa, ba, ta, ina fata an gane. Amma idan mai ɗauri ne, dole sai ɗan dukan ya a geɓen baki na guda biyu sun ɗan daki junansu. Ina fata wadai. To wannan shimfiɗa kenan akan ƙalƙala, tunda su harufan ƙalƙala ba sa tabbatuwa dole sai sun zo da ɗauri. To wannan manne wanda bakin yake sai ya kasance wani nau'i na ƙarfi ya afku. Shi yasa Larabawa suka kasance suna ƙalƙalan waɗannan haruffa. Kuma asali dama Larabawa suna ɗabbaƙa sifa ta ƙalƙala a maganansu, sai dai ba su sanya mata suna ba. Ina fata an gane, ba su sanya mata suna ba. Shi yasa Larabawa suka kasance suna cewa taqalqalatil qidru ala nari. Wato yayin da kun san a zamanin da, tun lokacin Larabawa ɗin, in za a dafa abinci, lokacin ba irin su gas ɗin nan da ake amfani da su da sauransu, to ana sanya murhu ne guda uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, sai a sanya katako, a sanya garwashi, a hasa wuta. To idan suka ɗora tukunya, yayin da ta fara tafarfasa, tana tafarfasa, sai su ce taqalqalatil qidru ala nari, wato tukunya tana rawa akan me? Akan wuta kenan. To rawan nan da take ita ce ƙalƙala. To kun ga a maganan sun kasance suna me? Suna faɗan ƙalƙala a maganan su. Duk abin da zai kasance ba standard wuri ɗaya yake ba, yana ɗan rawa, to shine ƙalƙala. To insha Allah ta'ala a shiri na gaba, saboda yanayin lokaci, za mu shiga wato bayani akan definition, ta'arifi na ƙalƙala a luga, yare na Larabci, da kuma istilahan wajen malamai na Alƙur'ani, sannan da maratibul ƙalƙala insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu abin da muka faɗa ya sanya albarka a ciki, kuma abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.